To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta wato Lahadi, wanda ya daidai da 14 ga watan 7 shekarar 2024. Za ku gan mu tare da National Chairman na harkar dambe a tarayyar Najeriya, shine Aminu Kaura Gogo. Kuma na san masu kallo kuna da buƙatar ku ji daga bakin shi National Chairman kan harkar wasan gargajiya na dambe, inda su ne masu aiki masu abu. Chairman, barka da wannan lokaci. Musbahu, ga National na tare da shi. An samu harkar ci gaba a harkar na dambe, musamman yanzu yanda suka shigo da harkar ana biyan wato ɗan dambe albashi, wanda da ba mu san da wannan ba. Za ka yanzu ɗan dambe yana samun 500,000, 300,000, a 400,000 a wata. Ciyaman, an samu ci gaba a wannan harka.
Gaskiya ne.
Wani ƙarin haske za ka yi mana game da wannan wasa da ya kawo ci gaba?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Da farko dai ai kowa ya san sunana a Najeriya, sunana Aminu Bature Kuceri, Zamfara a Local Government. Jarma Kuceri bara don kuncin Kalgo, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa, ƙauren jihohin yamma. Abinda yake faruwa a harkar dambe yanzu kowa na gani a faɗin duniya. Da dai dambe mu da ku kun sani yadda muka ɗauko dambe da daɗi da ba daɗi muke tare da shi, har Allah Ubangiji ya kawo wannan lokaci da waɗannan mutane suka shigo cikin wannan harkar. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi. Da ba a biyan ɗan dambe albashi in dai ba gwamnati ba ta ɗauke shi yana buga festival, ba yanda za a yi samu wani albashin kirki wanda zai ɗan yi amfani da shi. Yanzu kuma a sanadiyar Allah Ubangiji ya kawo mana wannan mutane mun sun shigo cikin wannan dambe. Sun dama shi dai damben nan a Najeriya, a ƙasar Hausa shike, kowa ya sani dambe na Hausawa ne, ko ba haka ba? To kuma ba abin da ba a so a sami ci gaban shi, ko ba haka ba? Muna nan mu Hausawa muke yin shi, Allah ya kawo muka bari Yarbawa suka shiga, Inyamurai suka shiga. Kuma kowa ya sani a cikin dambe akwai Yarbawa, akwai Inyamurai, duk suna buga wannan dambe. Kuma yanzu damben nan ma abin da muke so ba ma wai a Najeriya ba, muna so kamar yadda muka buga dambe da ɗan Saudiya kowa ya gani, kuma muka buga da ɗan Algeria kowa ya gani. To muna buƙatar kamar yadda suke zuwa nan, mu ma za mu je ƙasashen su mu buga, tunda kamar yadda kuka san ana buga wasan ƙwallo, ai kowa ya san wasan ƙwallo ba wasan mu ba ne na gargajiya, amma yanzu ya zama wasan duniya ma baki ɗaya. To haka muke so wannan dambe in Allah ya yarda, kamar yadda aka fara shi a Najeriya, mu bugun gaba da namu, mu bugun gaba da namu ne, mu bugun gaba ga namu ne na Najeriya ne, kuma Allah ya ɗaukaka shi ya samu ci gaba, ya shiga duniya, ya zama wasan duniya baki ɗaya. Kuma ku kun sani, kai musu ba ku ka sani, kai alƙan jarida ka sani, kun san abin da aka baro dambe aka baro a lokacin duniyar da yanda ake buga shi, ko ba haka ba? Mun tafiya da ku ko ina kun sani. Kuma ita kanta wannan tafiya ta dambe, abin da kuke sani ne, ba wai mu mun ƙi ku ba ne, ko ba haka ba? Mun yanda muka yi wahala tare da ku, muna neman mu tafi tare da ku, amma rashin gane ainihin al'amari, rashin fahimta, kuma in shaiɗan ya shigo ciki ba abin da bai iya kasancewa, ko ba haka ba?
rashin fahimta,
Amma inda ba za ku manta ba, lokacin da aka yi interview na farko, na nuna muku ku abokan tafiyar mu ne a ɓangaren Hausa, wanda duk zai saki Hausa damben gargajiya ya sake shi ya je Hausa na tafiya ɗan tsantsanta ba kamar ku, ko ba haka ba? Su kuma suka shigo da wannan na wanda za su tura da turanci wanda za a samu ci gaban shi. Suka nuna cewa idan aka zo da nasu na ɓangaren su kar ku ɗauka na ranar nan guda da za a yi. In ko aka wuce wannan ranar, duk inda za ku ɗauka ku ɗauki wasan nan kuke tura shi. To amma rashin ba mu samu ainihin jituwa ba, ka san shi ɗan ya riga ya shiga da abu yanda za a yi, to sai an samu saɓani, ko ba haka ba? To alhamdulillah, ka ga mutane suna mamakin ma, wasu za su yi mamaki yadda suka ga mun tsaya tare da ku haka a game da da yanda ba ma kamar ba ma jituwa, kuma ba wai ba ma jituwa ba ne ba, harka ce ta rashin fahimta. Kuma in an fahimci juna ba yanda za a yi a ce ba za a mai da hankali a waje guda ba.
To alhamdulillah ciyaman, mun ji daɗi da wannan batu naka. Kuma kamar yadda kuka ɗauko wannan harka yanzu haka ake tafiya da ita, wanda duk duniya tana gani ana maganar Warriors Warriors. Ko ciyaman zai gaya mana wani irin ƙalubale yanzu kuka fara fuskanta a cikin wannan harka a cikin daga farawa zuwa yanzu?
Kamar yadda ka san cewa dai an faro shi lokacin da mun fuskanci ƙalubalen rashin fahimta na wasu da ba su fahimce shi ba, ko ba haka ba? To haka nan muke ta bin shi a hankali a hankali har yanzu mun gane cewa abin ya fahimta, mutane sun fara fahimta, sun gane yaran nan sun samu ɗaukaka ne. Tun da da Ba a biyan su albashi. Yanzu ƙaramin ɗan dambe shi ke ɗaukar, in kai lissafi baki ɗaya, in an ba shi naira 370,000, ya koma ya ɗauki 270. Idan ka haɗa za ka ga ya tashi da wajen 700,000 ba 10,000.
Gaskiya ne.
Shi kuma babban ɗan dambe kana gani a wata in ka lissafa abin da zai ɗauka, zai ɗauki wajen 1,100,000 da 90,000 duk watan duniya. Babban ɗan dambe abin da zai ɗauka kenan. Kawo ga ashe dole mai bugun gaba da cewa dambe ya samu ci gaba, dambe ya samu ɗaukaka. Muna sa ran kamar yadda ka sai ɗan ƙwallo na ɗaukar albashi, yadda zai je ya gyara gida, ya gina babban gida, a ce wannan gidan waye, a ce na ɗan ƙwallo ne. Haka muke son ɗan dambe in Allah da ko aka gidan shi a unguwa, a ce wannan gidan waye, a ce na ɗan dambe ne. Ko muna so mu ga cewa yadda ɗan ƙwallo suke shiga manyan motoci masu tsada, a ce wannan ɗan dambe ne ke shiga manyan motoci masu tsada. Kamar yadda suka fara yanzu, manyan uwaye ƴan dambe da yawa sukan kira ni su mun godiya saboda sun samu taimako fiye da yadda suke taimaka musu a da.
Ciyaman, akwai wani abu da yawa wanda da kamar yadda ka faɗa iyayen suna jin daɗi, to supporter ma wasu suna jin daɗi. To amma akwai wasu wani ƙorafe-ƙorafe da mutane suna ganin cewa kamar nasu ya shiga daga ciki lokaci guda kuma sai a ga ya dawo. Misali a ce kamar ana harin duk ƴan damben a hankali a hankali za ku irge su, amma sai a ga ana hawa ana sauka, sai a ga a wani lokaci ga wani yana ciki amma sai a ce wani an wani ba shi yanzu, sai wani an kuma yin screening an ci. Yaya wannan gurin screening ɗin yake faɗuwa ko game da lalura, ko a ce in wani ya ji lalura za a ce a'a yanzu wani ne zai zo ya replace ɗinsa? Ya ciyaman yake gani to wannan ɓangaren wanda mutane ba su fuskanci wannan ɓangare ba?
To alhamdulillah, ai kowa ya sani shi harka in aka ce maka wannan na sport ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan kamfani ya ɗauki contract ɗinka, ko ba haka ba, ya kai signing, ka gane, ya hana ka cewa ka je ko ina kai wasa, ko ba haka ba?
Na'am. Eh.
Idan ka je kai wasa wani ya je ka ji ciwo, ba za ka zo ka samu kamfani ba ka ce mai ka ji ciwo ya ɗauki treatment ɗinka. Amma idan wasan shi kake yi na kamfanin, ka samu rauni,
Na kamfani. Na'am. Na'am.
kamfani za ai kowa in ya duba littafin akwai inshora na yan dambe. Muna da asibitota wanda duk inda suke da lalura za su je da gudu a cikin lokaci a ko'ina a duba su.
A duba su.
Muna da asibitota, muna da daktoci wanda za su duba su. Sannan mun nuna musu cewa su kiyaye da duk inda za su je. Na farko muna da doka akan shaye-shaye. In muka kama kana shaye-shaye, na farko za a cire maka, za a rage maka albashi, don saboda ka ji zafin albashin nan da aka rage maka, ka daina shaye-shaye. Na biyu, idan ka je wajen wani wasa can wanda ba na kamfanin da ka ji ciwo, ko ba ka ba, kamfani ya riga ya gaya maka cewa ya maka shaidin da tunda ya ɗauki kai signing ɗin contract, to in ka je kai wasa wani waje ka ji ciwo, to ba ruwan kamfani da wannan lalura, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Eh.
Shi kamfani yana amfani da wasan shi, sana'ar da ya ɗauke ka kai signing, ka tsaya akan sana'ar shi. Duk abin da ya same ka za su ɗauki nauyin ɗaukar nauyin wannan abun. Yana a rubuce kuma kowa ya gani, ya karanta, ya duba ya gani.
Ciyaman, da yawa kamfanonuwa ana ganin cewa akwai fansho da gratuity. Ya ku wannan ɓangaren naku yake?
To insha Allah, kamar yadda ka san kowane kamfani na ɗaukar ma'aikatan shi yana tafiya da su, haka mu wannan kamfani namu yake tafiya da kowane ma'aikaci insha Allah.
Chairman.
Ai duk wanda zai yi aiki, idan ya kai ainihin gejin fita aikin shi, bai samu wani akasi ba na kora ko wani laifi, ko ba haka ba? Ai in ka samu laifi ka sani, in ma baka samu laifi ba ka sani. Shi wannan kamfani yana da ƙa'ida, in ka bi rule ɗin shi har Allah Ubangiji ya kai ka, akwai wani ma level da zaka kai wanda za a yi maka kyauta ta musamman ta karramawa in dai kana cikin wannan kamfani. Ai kowane wasa da nashi level, ko ba haka ba? In Allah Ubangiji ya kai mu, yaushe muka fara misali? Yanzu kwata kwata ba mu kai shekara ɗaya da fara wannan abun ba, ko ba haka ba? To akwai lokacin da za a kai adadin da kana cikin ma za a aje ka ka maka ritaya, amma kana cikin wasan, ka gane, kana cikin kamfani za a yi maka ritaya saboda wasan ka ya kai gejin da za a yi maka ritaya, ka tsaya ka zama ma'aikacin ma kamfani.
National, akwai yaro wanda shi ne kusan wannan cece kuce yawa a kansa, shi ne Dogon Shamsu, wanda ana ganin ya ji ciwo kuma ana ganin Dambe Warriors ta haɗe shi ta ɗauko wani, wato ɗan yalan tula. Wannan ɗan yalan tula ɗin ana ganin cewa wasa ne wanda kusan za mu iya cewa idan ya yi losing wannan wasa ɗin ko ya yi losing wasa na gaba, ya sako ƙasa. Mutane suna ganin me zai hana a ce ya je screening ne maimakon a ce ya hau gurbin wani, gurbin wani kuma gadan Kamar gadon matacce ya hau, wanda shi ma kusa kusa yake da faɗowa. Bayan wannan, national chairman, ana ganin cewa waɗannan mutane da sun ba ku dama.
Shi yanzu ɗan yalan tula ba batun screening gare shi. Idan ma ya faɗi, to ya ma haye screening kawai, shi kuma abin nan ticket ke gare shi.
Permanent ticket ne?
Permanent ticket ke gare shi yanzu.
Ko da ya faɗi.
Shi ba batun screening, ya riga ya zarce. Wannan wasan da zai buga kamar zaman screening ɗin da zai yi ne.
Ko ya ci ko bai ci ba.
Ko ya ci ko bai ci ba, A season 2 ya wuce.
Ya wuce.
Yana da permanent ticket, ko ba haka ba? Haka shike, saboda wanda zai buga wasa da shi, shi ya fitar da shi a screening, shi ya kawo da aka diba aka ga cewa a to waye wanda zai wannan abokin wasan wannan da ya samu akasi ba zai buga wasan nan ba, wanda za a sa madadin shi. To shi wanda yake tsayen, wanda zai buga da shi, wane ne suka buga screening da shi? Wane ne ya fitar da shi? Sai aka gano cewa ɗan yalan tula shi ya buga dambe da shi a Lagos, shi kuma na Tarasa shi ya fitar da shi ɗan yalan tula a Lagos. Ka gane ai?
Eh.
Ka gane? To shi yasa yanzu kamar wasan ne za a sake komawa. Kaga shi ya yi screening ya wuce, ka gane? Ya kuma buga damben screening da shi yayin Tarasa. Ka gane? Ya yi screening ya wuce, ya kuma buga damben da ya screening. Shi kuma ɗan yalan tula, screening ɗin da ya yi, wanda ya da shi da shi suka sake haɗuwa a yanzu.
A yanzu.
A yanzu shi ne madadin screening ɗin da zai yi. To shi ne zai buga dambe yanzu da shi yayan Tarasa ɗin.
National, shi wannan yaro da ya ji rauni shine Dogon Shamsu. A ina ya ji rauni ne? A wani waje ya ji rauni daban, ko kuma a gidajen damben da su Dambe da suka umarta su je su motsa jiki, kamar gidanka, gidan Alzuma da kuma gidan Mamman Basakali?
Su yan dambe Warriors ba inda suka ba da dama a je a yi wasa. Ni ne na roƙi alfarma. Ka gane? Ni na roƙi alfarma ga kamfani. Na ce ban yiwuwa ɗan dambe a ce ba zai yi wasa ba sai lokacin da zai buga damben gasa.
Eh,
Damben gasa.
Ka gane? Za mu riƙa zuwa muna yi musu ɗan wasa na sati guda. A sati guda nan yawwa.
Maimakon a ce ya yi shiru.
Sati na biyu, wanda satin da za a shiga dambe, ba za su taɓa yin wasa ba. Ko ba haka ba? Kuma mutanen nan kasan suna da mutane ko ina. Har wanda ya yi dambe da shi da wanda ya yi damben duka an tura musu. Ko ba haka ba? Ba ni da yadda za mu ce dole sai na kare shi. Ni kaina ban san da ya kare ba sai ran da muka zo dambe. Sai kawai na ganin shi a cikin hili da bandeji, an ce an je an auna shi, ya yi karya biyu a hannun shi, ga hoto ya nuna ba inda za a yi buga dambe. Kaga dole ne a samu canjin shi. Sannan ba a damben kamfanin nan ya buga damben nan ba ya kare. Ko ba haka ba? Ni na umarni kamfani akan cewa a biya shi albashin shi. A biya shi albashin shi. Ko ba haka ba? Ni na nemi kamfani ta biya shi albashin shi. Ko ba haka ba? Yawwa. Amma dole an biya shi albashin shi.
An biya shi
Yanzu in ya warke, ya dama ya ƙara dawowa.
In ya buge zai shiga, in ya warke ya tabbatar da zai iya buga dambe, zai je ya shiga ya ƙara
Zai shiga sabon screen ne ko kuma zai kawo gidansa na da?
In ya warke zai iya bugawa, zai iya bugawa. Za mu tsaya mu bincika ta, mu tsaya mu nazarin kamar yadda muka yi nazarin ɗauko wannan yana tura. Mu gani ina za a sa shi, shi zai yi screening ne ko dama za ko tun da dama already yana cikin wasa ya samu akasi, ya samu lafiya, zai dawo ci gaba da hau da wasa ne. Ko ba haka ba? Shi ne za mu tsaya mu tattauna komai, sai an tsaya a yi nazari, ba nan take ba ne nake zai iya yanke hukunci. Amma haka ma wannan wanda na tabbatar da cewa ya tura, mun riga mun gama cewa yanke hukunci cewa shi permanent ticket ne, tun da ya riga ya yi screening bai yi qualify ba, eh, wannan yadda shi, to yanzu ga shi wanda ya yadda shi shike tsaye, za su ci gaba da bugawa.
National, saboda lokaci na hararan mu, me za ka rufe mana da shi?
To abin da zai rufe, kamar yadda nake kullum, in yan jarida irin ku da wanda ba ma irin ku wanda suke interview ɗina, ina ƙara kira ga jama'a mutanen mu Najeriya da masu hannu da shuni da gwamnati ta dubi wannan wasa ta gani. Wasan mu ne na Najeriya, na ƙasar mu ne na gargajiya, ko ba haka ba? Ka duba ka ga yadda Nijar ta ɗauki kokuwa, ko ba haka ba? Ka ga Nijar ta ɗauki kokuwa da muhimmanci, ko ba haka ba? Amma Najeriya ba a damu da dambe ba in ba mu da muka samu muka riƙe shi ba. Sai saboda da ake bugawa lokacin da gwamnati za ta nemi yan dambe, da hannun mu za ta neme su. Yanzu ba ta san ma ina suke ba, ko ba haka ba? Ba ta kai su kan ba, ba ta ba su training ba. Mu muke riƙe da su suke training ɗin nan, kuma yaran nan ɗan Najeriya ne, matasa ne na Najeriya, kuma kowa ya san da cewa ɗan Najeriya ne. Wannan kuma wasan mu ne na gargajiya, kowa ya riga ya sani. Ina ƙara kira ga jama'a masu hannu da shuni ko masu hanya Wannan hanya buɗe take, ko ba haka ba? Duk wanda zai shigo wannan kamfani a taimaka, a ƙara ƙarfi da ƙarfe, a taimaka ma wannan matasa, to insha Allah za a ƙara rage wani, za a samu ɓangare da za a rage ma wasu raɗaɗi, ko ba haka ba? Ba duka ba, sai ba haka, tunda in wani zai iya shiga, wani ba zai iya shiga ba. Yanzu ka ga yan damben nan an fara gina musu makarantu wanda za a riƙa karantar da su, ko ba haka ba? An fara gina musu academy wanda za a riƙa karantar da su.
Maimakon a ce da ana abin kamar a cikin
Na ƙofuwa, saboda suna so duk inda za a je a yi interview da su zuwa ƙasashen waje, su ba da amsa da kansu, an tambaye su da turanci su maida. Za ka ga makarantu, kaga kamar Lagos, Kano, duk an fara karantar da 'yan dambe, ko ba haka ba? Kuma 'yan damben nan, malaman nan su suka ɗauke su, ingantattun malamai ne suka ɗauko su wanda suke ɗaukar nauyin albashinsu suna karantar da 'yan damben nan. Kaga kamar Lagos, bayan karantar da ake musu, ana koya musu irin gyaran handset da sauransu, duk ana koya sana'o'in hannu, ko ba ka ba?
sana'o'in hannu.
In ce ne kamfanin handset zai iya ɗaukar ta, in ka iya ka kai abin nan da za ka iya gyara handset ko ka haɗa ta ma a kamfani, za a iya ɗaukar ta. Kaga duk wani aiki ne wannan wanda za a rage zafi, ko ba haka ba?
Eh.
To ka gani yanzu, ka ga na ɗaya ana biyan su albashi, na biyu an ɗauki nauyin karatu su, ana biyan su, ana biyan albashi, ana karantar da su. Na uku akwai asibitocin da aka yi musu wanda za a riƙa zuwa ana duba lafiyar su. Yanzu wannan wasan da za a buga, tare su je su buga, kowa sai da aka cikin ɗin shi aka duba lafiyar shi. Idan ka sha drugs, ni doctor zai nuna mana ka sha drugs, za mu baka, za a maka punishment, za a maka hukunci, za a maka tara, don saboda ba ma son shaye-shaye. To kaga abin da muke ganin cewa ai ko in Allah da muna ganin cewa in dai ba wani mutum yana ganin cewa wata magana ce ta daban, muna ganin cewa kamar ci gaba ya zo da ƴaƴan ƴan damben nan, ko ba haka ba? To kaji iya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Aminu Kaura Goje, National Chairman na ƙungiyar damben gargajiya kuma chairman na gidan damben jihar Lagos. Musbahu ɗan kulle mana.
To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe in Allah da yadda ku sani a Najeriya ko ina muke kewayawa dai muna dai tare da su. Tun da kuka san mu muna dai tare da su, insha Allah rabbi za ku dinga ganin abubuwa jefi jefi kamar yadda kuke yi comment akan abu ku ce in kaza kaza, mu kuma in Allah da za mu tattaka mu je mu tambayo muku kamar yadda kuka ji cewa mun yayi, za mu zo mu samu su ciyaman, mu zo mu sami insha Allah.
Kuma insha Allah da sana'a ko da a zuriya, insha Allah ko da ina Lagos a office ina kuke neman wani information ko kuma kuke neman wata magana ko wani ya tambaye ku yana so a ba da amsa, insha Allah ina shirye da duk lokacin da za ku kira ni in ba ku amsa.
To mun
To masu kallon mu, ga mu tare da Dogon Shamsu wanda ake kira Dogon Aleka a da. Dogon Shamsu, ga ka tare da 'yan jarida a wannan lokaci irin su African Dambe, Musbahu Kano, Damben Mazaje da kuma Mazaje Trado da Dambe Traditional da Nigerian Culture. Dogon Shamsu, na san kana cikin Dambe Warriors kuma dambe ne wanda a ɗan lokaci kana bugawa. To ganin cewa an ga kwana biyu baka buga wannan wasa ba, har an samu canjin ka, meye dalili?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma annabi, ina kowa barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ina gaida masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To maigida Muhammad, Dambe Warriors dai alhamdulillahi. Dambe Warriors dai tun farko dai na kai wajen season 3 kenan ina yin Dambe Warriors, sai kuma yanzu Allah ya kawo min jarabta. Na buga dambe a jihar Kano, ni da ɗan Sama'ila, Allah ya kawo min na samu rauni. To ban iya cewa komai sai dai in ce alhamdulillahi, na gode wa Allah, na gode wa Allah.
Ana ganin cewa Dogon Shamsu, wannan wasa wasa ne kuma an ga ka ji ciwo, kuma ciwon da ka ji ana ganin kamar shi wannan kamfani zai ɗauki ɗawainiyarka, bai kamata a ce an cire ka gaba ɗaya ba, sai aka ga an cire ka an samu wani makwafinka.
Eh to gaskiya a dai yanda muka taho da Dambe Warriors, mun taho a yanda suka tsara abun, tsari ne kamar yanda ƙwallo turawa suke buga ƙwallo. Yanda ko da ka samu matsala za su iya biyan ka albashinka, kuma za su iya biyan ka allowance. A yanda muka yi da su, ka ga an riga an sa hannu da yanda ga contract ɗin da za ka yi, kuma ba a yi maganar wai ko don ka yi rauni a hannu ko wani abu za a cire ka ba. Duk wannan maganar ba a yi ta ba.
To yanzu ne dai abin da na ga nasu ya riga ya canza, ko kuma sun fara gajiya da mu ne suna so su kawo wani canji haka, shine dai ban sani ba. Saboda kaga a yanda muka yi signing, mun yi signing da su akan maganar rashin lafiya, wannan za su ɗauke ka ta rashin lafiya, in baka da lafiya za a yi ma wannan, amma mu ba su ce in baka da lafiya ba za su cire ka. Duk wannan ba a riga aka yi shi ba. Kuma ita dambe da kake gani, Dambe Warriors da muka abun nan, ai kamar yanzu kaga a lokacin da muka fara season 1, a lokacin da muka je Lagos, cewa suka yi mana muka je muka abun nan, suka ce kaga za mu a lokacin jiha uku ne, kaga Kano, Abuja, Lagos. Za mu a waje ukun nan su suka ba da contract, suka ce za mu iya yin damben mu a wannan gida, amma in ban da wannan gida ba za ba mu da damar inda za mu je mu yi.
Dogon Shamsu, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan jawabi wanda kace kun yi signing contract da su a tun farko da tsare-tsare da kuka yi, kuma suka ba ku dama a gidajen da za ku yi wasa. A wannan gidajen da suka ba ku dama ku yi wasa, kun yi da su cewa dama idan mutum ka je wannan gida kai rauni, ba ruwansu da lalurar ka ta wannan gida da kai rauni, ko kuma ba ku yi wannan da su ba?
A mu gaskiya wannan ba mu yi da su ba. Mu a yanda dai suka tsara mana, kuma a yanda muka gani a littafi na cewa duk wannan gidaje guda ukun nan su suka ba mu dama mu yi abun nan. Kaga a ƙa'ida yanzu dan na samu rauni a gidan ciyaman, kaga bai kamata a cire ni ba. Kaga kamata yayi tunda daman signing ne, kamata yayi a bar ni har in gama season ɗina, ko da za a sa wani samun sai a bari sai na gama season ɗina sannan a ce za a sa wani. Ko da Allah bai ban sa'a ba, kuma Allah ya ban sa'a a hakan, tunda ai kaga karyewa ne ɗan yatsa, kuma da ya karye ɗan yatsan su suka ɗauke ni aka kai ni asibiti aka yi treatment ɗina. Kuma a yanda suka faɗa suka ce za su ci gaba da biya na kuma za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiya na har in samu sauƙi. To kaga yanzu an je wannan Abuja kuma Allah ya ban lafiya yanzu dai har yanzu dai ban fara wasa ba, amma Allah ya ban lafiya yanzu, ko yanzu insha Allah zan iya yin dambe, normal zan buga dambe. To amma
In ban manta ba, Dogon Shamsu, mun yi hira da shi National Chairman Aminu Ƙaura Goje, wacce mun yi hira wacce ta gabata da shi a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda shi ciyaman yake bayanin cewa dama sun gaya muku cewar duk wanda ya je ya ji rauni a wani gida, ba wai kamfani yake yi wa wasa ba, babu wai maganar cewa a'a kamfani zai yi ɗawainiya da kai.
Yanzu Malam Musbahu, bari in gaya ma wani abu. Ai yanzu ni yanzu ka ga yanzu ciyaman ya kai ni. Tunda Dambe Warriors ni ban san zan buga ta ba, ban taɓa tunanin ta ba, ban ma taɓa kawo ta ba ni a tsarin rayuwa. To amma kuma Allah ya kawo zan buga kuma ciyaman ne sala, kuma sannan sai a ce dan na buga dambe to shikenan ba ni da dama yanzu in ce zan buga dambe kenan a wajen gidan ciyaman. Tun da na fara Dambe Warriors ba ni gidan dambe da nake zuwa, ina nan Kano. Duk inda za ka ganni a jiha, duk inda za ka ga na je na buga wasa, daman dambe na a Kano za ka gan shi. Ban da wani gidan dambe da nake zuwa, saboda me? Duk wanda ya kawo ma hanyar da za ka ci gaba, to kai ma in dai ɗan halak ne kai ba za ka ƙi shi ba. To haka ni ciyaman ya kawo min hanyar da na ci gaba, alhamdulillah, kuma na gode wa Allah, na gode wa ciyaman, kuma don haka ni ba zan iya gudun shi ba, ko ba gaskiya ba. Don haka ni dai abin da ciyaman ya mun ni ba zan ce wai ba zan je wani waje in je in buga. Ni yanzu ko na bar ko ka ga ɗan Katsina ne ni, kuma Katsina ana dambe, ban zuwa ko ina. In yanzu na koma gida ina gida, ina gaban iyalina, ban abin in ka ga na dawo na fara wasa to sai dai a Kano. Kuma sannan a ce ni ba zan zo gidan ciyaman buga mai dambe ba sai in je wani waje. Ai shi ya riga ya kai ni. Ai ka ga a ƙa'ida ko tunda wanda ya nema hanyar talar abun nan ɗinka, ai ka ga in dai kai ɗan halak ne bai kamata a ce ka tafi wani waje ka buga wani wasa ba in ba a gidan shi. Kaga ko ni a gidan shi na ji rauni kuma a gidan shi na koma, kuma shi ya kai ni.
Dogon Shamsu, misali yanzu da ka ji cewar an cire ka an sa wani, ya ka ji a ranka?
Ni gaskiya alhamdulillah ni ba wani abu da na ji a raina. Dama ita rayuwa daman duk yanda kake in Allah ya kawo ma ƙarshen abun nan ɗin arzikinka, to daman haka ne. To ka ga ni Allah ya kawo min ƙarshen neman abinci na ta hanyar Dambe Warriors. Amma ina roƙon Allah ya ɓullo min da wata hanyar da kuma zan ci gaba da neman abinci. Daman ni ba da Dambe Warriors na dogara ba.
Abu na biyu, yanzu in suka ce misali a ce an gama wannan season ka samu lafiya, in suka ce ka zo screening, za ka iya zuwa screening ko kuma an kai ka?
Eh, zan iya zuwa. In dai har sun kira ni me zai hana zan je.
Saboda ko ni yanzu ko a yanzu insha Allahu ina da confirm inda a ce ni na buga wasa na Abuja, ina da confirm alfarma Annabi Muhammadu sai na fito kuma sai na yi win. Duk wasan Da zan buga ma a Lagos insha Allahu sai na fito.
Dogon Shamsu. Dogon Shamsu, a magana da muka yi a baya, kamar wanda shi national chairman ya faɗa, wanda cewa kuka ce da yardar su Dambe Warriors suka ba ku dama ku yi wannan wasanni a kowanne gida, wanda kuma wannan yardar tasu ita ce ta sa kuka saki jiki har kuka yi, wanda kuna ganin cewa ko rauni kuka ji a ƙarƙashin su kuke, kuma sai gashi abin ya canja. Wanda amma kuma shi a hirar da muka da national chairman ya ce shi ne ya roƙan muku alfarmar cewa a ba ku dama ku yi wasanni a wayannan gidajen. To alfarmar da ya neman muku bata shiga ƙarƙashin Warriors ba ne, iyakansa ne, ko ya abin yake?
To ai shine dai ba mu sani ba, Malam Musbahu. Inda mu alfarma, in an ce an nemi alfarma, ai kaga alfarma gaba ɗaya kenan. Ba wai isu isu ko abin nan ɗin gidajen gidan dambe ba. Kaga an nemi alfarma dama a ƙarƙashin Dambe Warriors, dama an neman mana alfarma, ko da za abin nan mun ji rauni, dama an riga an nemi alfarman nan. Kuma dama ba wai wani waje muka ji rauni ba, a inda aka ɗauke mu aka sa mu kuma a nan muka ji rauni, kaga kuma a nan aka nemi alfarma. Ka gani?
Dogon Shamsu, mutane suna ganin yadda wannan kamfani ya ɗauko tafiyarsa kamar ya canja. Kai a naka ganin ya canja tsarinsa ko kuma bai canja ba?
A gaskiya sun canza tsare-tsare ma sun canza, saboda ni a yanda na gani, a yanda kuma aka rubuta mana, a kuma yanda muka gani a littafi, a kuma yanda suka nuna mana, to mu gaskiya ba haka muka gani ba. Saboda mu mun riga yanzu mun riga mun ga Dambe Warriors su ma sun riga sun canza, ba mu sani ba ko mai gida Aminu ne ya sa Dambe Warriors ta riga ta canza, yanzu sai wanda ake so shine za a so shi a wajen ɓangaren nan Dambe Warriors. Dan ni abin da na lura da shi a yanzu Dambe Warriors, saboda wallahi a yanda na gani tsarin su ya riga ya canza sosai, saboda wallahi mu kamar mu da muke na farko yanzu duk so a yanda dai su Dambe Warriors muke ganin alamu, kamata a ce duk ba da mu aka koma ba, kamata a ce duk an canza sabo, a ce sababbi ne yanzu suke bugawa.
Ka ce idan aka ka samu lafiya za ka iya ƙara komawa screening, kuma ga yanzu ka ce su Dambe Warriors sun canja. Duka da wannan canje-canjen nasu suka kake ganin za ka iya kwaɗayin ƙara komawa?
Ai ni gaskiya domin Allah ni ban ce ma zan iya komawa Dambe Warriors, saboda a yanda suka canza su ba su ɗauko tsarin da mu za su ce mu zo mu koma ba. Ko ba gaskiya ba, a tsarin da suka ɗauko mu sun fara gajiya da mu ne, suna so su kawo wasu sababbi su sa. Kaga saboda in ba haka ba ai bai kamata a ce dan na ji rauni ba, kuma ga shi raunin nan na ce zan iya buga wasana, ai ya kamata a ce an bar ni na buga wasana. Saboda ai shi ɗan ƙwallo daman haka yake, in yanzu ɗan ƙwallo ya ji injury, shi kanshi in likitan shi ya duba shi ya ga zai iya buga wasa, za a iya sa shi ya zo ya buga wasan shi.
Dogon Shamsu, Bahaushe yana cewa gani ga wani ya isa wani tsoron Allah ko?
Gaskiya ne, Wannan haka yake.
Me za ka yi kira ga 'yan baya wanda suke cikin wannan kamfani?
To ni dai abin da nake so tsakani ga Allah zan yi kira ne ga duka ƴan damben mu, saboda domin Allah mu zo mu haɗa kanmu, saboda inda kamar ƴan damben da aka yi wannan abun ya faru da ni, wallahi ba za a buga wannan damben. Wallahi Allah ba za su taɓa yadda a buga wannan dambe ba sai sun ga an bi min haƙƙi, ko ba gaskiya ba. To amma yanzu dambe ta riga ta canza, yanzu ba su da wannan tunanin, yanzu kowa kanshi ya sani. Ni yanzu ina ɗaya daga cikin wanda aka ce ciyaman ana ƙoƙarin a canza shi a last season, wancan season ɗin da muka lokacin ciyaman ya tai kokowar takobi ta Nijar. Aka ce ciyaman ba za su sa shi ba, suna maganar za a cire shi. Ni da kaina na fara cewa ni gaskiya ba zan yarda da wannan tsari ba, saboda ni me ciyaman shi ya kawo ni wannan harka, kuma ta yaya za a ce kuma mu muke ganin da ya kawo mu wannan harka a ce mu kuma za mu bari a ce an cire ciyaman. To in an cire shi ai ka ga akwai matsala kenan, ko ba gaskiya ba, tunda za ta iya faruwa kan kowa, kuma saboda ciyaman shi zai ƙwatan mana ƴanci, ko ba gaskiya ba, saboda ciyaman ba zai taɓa barin abin da za a danne wa ɗan dambe haƙƙi ba ya zura ido ya shiru. Shi yasa abin da nake gani, shi yasa na fito na yi magana na ce to ni gaskiya ni ba zan sa hannu ba sai na ji ciyaman ya yi magana in sa hannu. Ka ga Ramadan, Sha'aban, mu uku mu muka ce mu ba za mu sa hannu ba sai ciyaman ya zo.
To amma Dogon Shamsu, a ƙarshe da ƙarshe ai an sa hannun, kuma abin da ya faru kamar an ce duk wanda zai sa hannu ya sa hannu, ba za ka sa hannu ma za a yi babu kai. To baka sa hannun ba kai?
Ni ko a lokacin ni sai da na ji ciyaman, sai da aka kira mun, sai da Ramadan ya sa ba mai gida Labaran ya kira Alhaji Kabir, sannan mai gidanmu na Jamus ya kira shi ya haɗa mu da ciyaman, ciyaman ya ce mu sa hannu, sannan muka sa hannu. Ni Dambe Warriors ni na gaya ma ƙungiya, ni fa ban dogara da ita ba, saboda ni duk abin da bakin da Allah ya tsaga zai ci, wallahi sai ya ci. Wallahi sai ya ci. Dan haka ni
Yanzu dai misali yanzu wannan abubuwan da suka faru, shi ciyaman ɗin kullum faɗansa shine akan ya za a fitar da haƙƙin 'yan wasan nan.
To ai abin da yake so.
Yanzu misali tambayar da nake so in maka yanzu, in ya ce baya yi, misali a ce shi baya ciki, kai ma baka ciki?
Eh, gaskiya ni yanzu in ciyaman misali inda a ce yanzu ina Dambe Warriors, wallahi ciyaman ya cire, wallahi ko nawa nake samu wallahi na haƙura da shi. Wallahi na haƙura da shi saboda shi ya ɗauko ni fa, ban wai san da abun fa ya ɗauko ni ya sa ni. Kuma ta ya za a yi shi da ya ɗauko ni ya sa ni kuma bai ciki ni in zauna, to me amfanin zamana?
Yanzu duk da rashin wannan daɗin da abubuwan da suka canza, misali ya ce koma Dogon Shamsu ka je ka yi, za ka je ka yi?
Eh, ni in yanzu ciyaman ya ce in zo in buga dambe, ai ni na san inda ciyaman ne yake da harkar nan ta Dambe Warriors, ni na san da tuni na je na buga wasa. Saboda ni na san yayi tun a nan ya dinga faɗa akan ta ya za a ce ba za a bar ni in je in buga wasa na ba tunda na ce zan iya.
Wani kira za ka yi ga 'yan dambe su zama kamar ka misali, tun daga shi na san ba kai kaɗai ya kai ba, kuna da yawa a cikin wayanda ya kai.
To ni dai ai ka san ita rayuwa shi fa ɗan halal ya san halacci ba, ko ba gaskiya ba. Saboda yanzu ƴan dambe yanzu fa sun riga sun canza, kwata-kwata sun canza. Yanzu fa ɗan dambe ba yanda za a yi ɗan dambe ɗan uwanka an zalunce shi, kai kana ɗan dambe ka zo kai magana dan ka goyi bayan ɗan damben nan a ƙwatan mai ƴanci, ba wannan ɗan damben. Ba wannan ɗan damben a yanzu.
Sai da ku ko?
Wallahi sai ɗaiɗaiku. Saboda wallahi a yanzu wallahi yanzu ƴan dambe kowa kanshi ya sani. Kowa kanshi ya sani.
Me fatan ka na ƙarshe?
Ni abin da nake so ƴan dambe kawai shine kiran da nake musu su zo su haɗa kai. A haɗa kai wannan rayuwar in ba ka da lafiya wallahi mutanen nan ba yi za su. Sai kake da lafiya yanzu ma a kan wannan ya ishi mutum ma ishara.
Gaskiya.
Saboda yanzu da ina Dambe Warriors kuma lalura ta same ni, ka ga ba a biya ni albashi na ba, ba a biya ni ko ba abin da aka ban.
A hiranmu da ta gabata ciyaman ya ce an biya ka albashinka kuma har aka ɗauke ka aka ɗauki nauyinka wanda har sai da ka warke.
Eh, wancan ai kafin su san na yi raunin ne aka biya ni.
Eh eh.
Amma yanzu da suka san na yi rauni ai ba su biya ni ba.
To ya ba a biya ka ma wannan albashin?
Ba a biya ni ba. Amma ƴan dambe kiran dai abin da zan kira shi ne ƴan dambe ni abin da ƴan Dambe Warriors suka yi min, to na gode, na gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
To magana ta ci karo da juna kenan.
Saboda na ji abin alkhairin da suka haɗa mun suka ce ga nan abun. Ƴan dambe ai shi ne na ce ma ƴan Dambe Warriors.
‘Yan damben ku kenan. Eh.
Na ce abin da suka yi min Allah ya saka musu da alkhairi.
‘Yan wasa, eh, ka bambance ‘yan kamfanin ko kuma su ‘yan wasa naku.
Saboda a'a, ni na ce ma ƴan dambe.
Yawwa, kudu da kudu da Gurmaɗa da na'am.
Ai dambe ƴan dambe daban da kudu da Gurmaɗa da Jamus.
Yawwa.
Ni ƴan damben mu na ce ma ina musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, amma ni abin da nake musu wallahi Allah ni dai kiran da nake musu ya isa su ba kansa su yi haɗa su zo a zauna a haɗa kai, saboda wallahi Allah yanzu rayuwar nan wallahi Allah sai da lafiyarka ake da kai, in baka da lafiya wallahi banza ta fi ka.
Su buɗe idon.
Wallahi wallahi banza ta fi ka. Ni dai kiran da nake musu su haɗa kai dan Allah dan Annabi a haɗa kai a ringa abun nan a ringa ƙwatan ma kai ƴanci.